Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Abba ya ce, "To shikenan, Allah ya miki albarka, a dawo lafiya." Aljana Safiya ta ce amin, tukunna ta soma tafiya. Murmushi ta ce, "Allah sarki Husnata, kina cikin raina da zuciyata, ke da su Alhaji da Hajiya, ga kuma Bilkisu ta Garbati." Dariya ta yi tunowa ta yi da Siyama, yin take sakin fitsari har da zawo ta ce, "Insha Allah zan kai muku ziyara nan ba daɗewa ba." Husna na shara ta ji kanta yana mata ciwo sosai, ga zazzaɓi wanda ya rufe ta, duk ta kasa gama aikin gidan, ga wanki a gefe. Sai rawan sanyi take yi, haƙorinta har haɗewa suke yi saboda tsananin zazzaɓi. Talatu ce ta fito cikin ɗaki tana hamma, ganin Husna a durƙushe tana ƙirma, Talatu ta ce mata, "Ke Husna, lafiya ke rawan sanyi ba lokacin sanyi ba?" Da ƙyar Husna ta ce, "Mama, zazzaɓi nake yi da ciwon kai, shi yasa ban gama aiki da wuri ba." Talatu ta ce, "Aikin banza, to ina ruwan da zazzaɓinki? Yar iska? Kila ma kin ji Alhaji Abdullah ya lallaba ki, ya ɗirka miki ciki, shine kike zazzaɓi ko? Zo in gani. Wallahi in dai ciki ne, sai na yanka ki a cikin gidan nan." Matsowa Husna ta yi, Talatu ta duba hannunta, tukunna ta ce mata, "Buɗe idonki na gani." Buɗewa Husna ta yi, gabanta yana dukan uku uku. Bata ga komai ba, sakin da ta yi ta ce, "Ni dai ban ga komai ba, amma maza kina gama min aiki na ki kira Alhaji Abdullah ya kai ki asibiti kuma da ni za a je. In ma cikin shege ne kika yo, ai na ji." A hankali Husna ta ce, "To mama." Tukunna ta kama sharanta, tana yi tana kukan rashin gata da bata da shi. Wai Talatu tana mata sharrin ciki. Haka ta ci gaba da aikin gidan, tana jin kanta kamar zai rabe gida biyu, haka take jin sa. Amma babu yadda ta iya, dole ta gama aikin nan ko ta samu ta zauna. Su ta bawa suna isa wajen boka mai gobe da nisa. Yana ganin su ya ce, "Kai, gaskiya na ji daɗin ganin ku. Wannan matan ina kewanta, dole na tsare ta na kwana 2 ko 3 domin na more ta, na huta, na ji daɗi na a wajenta." Ajiyan zuciya ya sauke ganin sun kusa zuwa gare shi. Ladi ta ce, "Sai boka mai gobe da nisa, la'ananne tsinanne, kayi taka, kayi ta kowa, boka namu maganin kukanmu." Ke cewa yayi da wata irin mahaukaciyar dariya, yana shafo ƙirjin Ladi ya ce, "Mutumiyata, na san da zuwanku, shi yasa nake yin ki. Yanzu me kuke so a baku?" Dariya Ladi ta yi ta ce, "Ga mai buƙata nan, ita za ta faɗi abin da za a musu." Kallon shi ya maida ga Tabawa wanda kanta yake ƙasa. Tunda suka zo ta shiga sabon yanayi jin muryan boka. A hankali boka ya ce, "Tabawa, yanzu me kuke so a musu?" Dagowa ta yi tana murmushi ta ce, "Yanzu tunda sun ci magani, ka ce sai bayan auren ne aikin zai yi aiki a jikinsu. To yanzu ina so Husna ta lalace take bin maza har inda suke, tana ba su kanta. Kaga idan Haji Abdullah ya gani sai ya daina santa, daga nan ya fasa aurenta. Daga nan kaga sai a ɗaura mishi yata ya koma son Rukayya." Gyara zama boka mai gobe da nisa ya ce, "To gaskiya wannan aiki yana da wahala, saboda sai kin yi kwana 2 a nan ana miki wankan nasara don burinki ya cika." Da sauri ta bawa ta ce, "Har kwana 2 boka? Boka ka taimake ni, yara na ƙanana ne, ɗayan fa bata fi wata 6 da yayi ba, idan bana nan wa zai kula min da ita?" Dariya bokan yayi ya ce, "Ai in dai kina son biyan bukatan ki dole ki bi doka, idan kuma ba kya so to ga hanya nan." Amma a cikin zuciyarsa cewa yake, ba ma zan bari ki tafi ba, za ki kwana 2 a nan. Ladi ta kalli boka suka yi yar ido, tukunna ta juya ga Tabawa ta ce, "Ki ba kaman kanki baya ja wallahi. To me kwana 2?
Wasu ma fa anan har wata suna yi don biyan bukatansu. Ta bawa ta ce, "To shikenan, na amince." Boka ko farin ciki ne ya cika sai ce, "To ki je ɗakin da kika saba zuwa, suna jiran ki. An jima sai ki fito ku yi sallama da Ladi." Ta bawa ta ce to, nan ta shige cikin ɗakin. Dariya Ladi ta yi ta ce, "Da kyau bokana, kana shagalinka wallahi. Wallahi kar ka raga mata. Tiya tana so dole sai sun yi kuɗi, ka biya mata bukatanta, kai ma ta biya maka taka bukatan. Sai ka fito, ina jiran ku." Dariya shi ma bokan yayi ya ce, "Ladi ba za ki gane ba, matar nan ta haɗu sosai, shi yasa na ce sai ta yi kwana 2 domin na huta da ita." Ladi ta ce, "Haka ne fa, sai na ji ku." Nan yayi cikin ɗakin. Yana zuwa ya afka mata, sai da ya samu nutsuwa tukunna ya batta, da sauri ya fito. Ita ma fitowar ta yi, tana mai jin daɗin abin da aka mata. Sannan ta ce, "Ladi, idan Rukayya ta je gidanki, ki ce mata sai nan da kwana 2 zan dawo, na san za ta gane." Ladi ta ce mata, "Oke, ni ma zan tafi. Bayan kwana 2 zan zo na ɗauke ki sai mu koma gida." Sallama suka yi da Ladi ta kama hanyar gida, tana wata bawa dariyan bata da wayo. Boka mai gobe da nisa abin nema ya samu. Da haka ya ce wata bawa, "Ki koma ciki, duk abin da kike buƙata akwai shi a ciki." Ta bawa ta amsa da to, nan ta yi cikin ɗakin. Aljana Safiya tana ta tafiyanta, ba ta tsayawa, kuma ba ta daina jin kamshin dajin bishiyoyi ba. Tana addu'an Allah ya gajarta mata nisan tafiyarta. Wani daji ta biyo mai mugun zafi ga kuma tsayi, a haka suka rinka gudu sosai, kafin nan suka shige ta, da ita da tsuntsuwar nata da ke suka fita. Hallau wani dajin suka sake kai wa kai, shi kuma duk kunama ne a cikinsa manya-manya, idan ya cije ka sai dai waninka ba kai ba. Don haka aljana Safiya ta yi shirinta sosai, ta shafe jikinta ta yadda koda sun hau kanta da cizo ba ta da zafi ba. Bismillah ta yi ta kalli tsuntsuwar nata ta ce, "Masoyiya, yanzu kuma mun daina tafiya a sama, dole a ƙasa za mu dinga tafiya. Ki zama jaruma, na san ke jaruma ce. Ki shirya, za mu bi cikin kunamun nan, gaban mu duk su ne, duk dajin nan ita ce, don haka ki shirya." Nan da nan ta riƙe ta dawo mace ita ma, ta rufe jikinta kamar yadda aljan Safiya ta umarce ta, nan suka kama hanyar shiga dajin. Husna na ta aikinta, bayan ta gama girki duk a daddafe take yin komai, tana gamawa ta lallaba ta shiga ɗakinta. Wayarta ta ɗauka ta danna kiran lamban Alhaji, yana ɗauka ta saka mishi kuka. Aitini ya rikice yana tambayar ta, "Sahibati, menene ya same ki? Mama ce ta dake ki? Ko wani abin aka miki?" Tambayan ta yi dinga yi a jere duk ya ruɗe. Da ƙyar Husna ta yi tsaye da kukanta ta ce masa, "Ban da lafiya ne, mutuwa kila zan yi. Ka zo don Allah ka kai ni asibiti." Ta faɗa tana ƙara sakin kuka. Da sauri ya ce, "Subhanallahi, gani nan zuwa kin ji? Ina ma anguwan naku, na zo ganin abokina, gani zuwa. To amma ina baba yake?" Cikin kuka Husna ta ce, "Baba baya nan, shi sa mama take ta saka ni aiki. Yanzu haka bana iya gani sosai saboda tsananin ciwo da kaina yake min. Please, ni dai ka zo ka kai ni asibiti." Alhaji Abdallah ya ce, "To ki fito, dama na biyo ta hanyar gidan naku, yanzu na ƙara so, ki fito kin ji?" Ya kashe kiran, Umma ya kira ya faɗa mata cewa Husna ba lafiya. Umma ki same mu a asibitin Hassan. Umma ta ce, "To shikenan, ga nan zuwa." Nan ya kashe wayar. Yana ƙarasowa ƙofar gidan su Husna, ya fito da sauri sai kallon ƙofar gidan yake yana so ta fito. Husna tana gama waya da Alhaji ta saka hijabinta ta fito. Ɗakin Talatu ta je ta ce, "Mama, Alhaji ya zo, mu fita zai kai ni asibitin." Da ƙyar take haɗa kalmomin maganar nata saboda ciwon da kanta yake mata. Talatu ta ce mata, "Sako mayafinki." Sai kuma ta ce, "‘Yar iska, in ma cikin ne miki, ai ku je ku zubar da shi, na fasa zuwa. Fice min a cikin ɗaki, wahalalliya kawai." Ta hankaɗa Husna ta faɗi kanta ya bugu da bango. Da rarrafe Husna take fita a cikin ɗakin. Sosai take jin numfashinta yana ƙoƙarin guduwa. Haka ta rinƙa rarrafowa har ta zo bakin ƙofar gidan. Ganin Alhaji Abdullah yana safa da Marwa. Magana take so ta mishi amma ta kasa. Tana ɗaga mishi hannu amma ya juya mata baya. A hankali ta soma miƙewa tsaye har ta tashi. Nan take ta yanki jiki ta faɗi sumimmiya. Ƙaran faɗuwan Husna ya saka shi juyowa da sauri. Husna ya gani a kwance. Ai da gudu ya isa gare ta. Bai tsaya komai bai ɗauke ta. A mota ya saka ta ya yi hanyar asibiti da ita. Ikon Allah ne kaɗai kai Alhaji Abdullah asibiti, duk hankalin shi a tashe yake. Yana zuwa ya daka birki da ƙarfi ya fito. Kowa a wajen sai kallon shi yake yi, suna tausaya mishi ganin da ya fita hayyacinsa. Ɗauko Husna ya a hannunsa yana, "Nurse! Nurse! Nurse! Hassan!" Da ƙarfi yake kiran su, da gudu suka fito, ɗaukanta suka yi suka ɗaura ta akan gado suka yi ɗaki da Husna. Sai zarya yake musu ya kasa zama. Abokinsa Hassan ne ya fito da gudu-gudu, ganin Alhaji Abdullah ya ce, "Ina Husnan take?" Kasa magana yayi sai yana mishi inda aka shigar da ita yayi. Da sauri ya shiga cikin ɗakin. Bayan awa 2, Dr. Hassan ne ya fito yana sharce zufa. Da sauri Alhaji Abdullah ya kan shi yana faɗin, "Hassan, ya jikin sahibati? Me yake samunta? Me ya dame ta? Me ya same ta?
Yanzu a wani hali take ciki? Ka faɗa min bana Hassan? Ya faɗa yana cakuman kulan Hassan ɗin. Cire hannun shi yayi daga kan wuyan shi ya zaunar da shi a ɗaya daga cikin kujerun wajen. Dr. Hassan ya ce, "I'm so sorry abokina, amma Husna tana cikin mawuyacin hali. Me yasa ba ku kawo ta da wuri ba? Gashi ciwon ya ci ƙarfinta." Dafe saitin zuciyar shi Alhaji Abdullah yayi, jiyan take masa zafi ya ce, "Hassan, ka faɗa min wata cuta ce take damun Husna. Ba na son ka ɓoye min komai." Numfashi da Hassan ya ja mai ƙarfi ya ce, "Yarinyar nan zazzaɓi ya ci ƙarfinta, har jinin jikinta ya ƙare, ga kuma ruwan jikinta. Yanzu haka dai an saka mata ruwa, sauran jinin muke buƙata wanda za a saka mata." Idan Alhaji Abdullah a rufe ya ce, "Sai kuma me?" Jim Dr. Hassan yayi saboda bai san da zai faɗa abokin nasa wannan magana ya ɗauke shi ba. Jim bai bashi amsa ba ya buɗe idon shi akan Dr. Hassan ya ce, "Kai fa nake sauraro, ba na son ka ɓoye min komai." Sai Dr. Hassan ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa tukunna ya ce, "Ban san ya za ka ɗauki maganar tawa ba, amma zan faɗa maka tun da kana ce." Alhaji Abdallah ya ce, "Eh, ka faɗa, ka yi sauri kuma." Saboda ya fara jin haushin doctor ɗin, ganin yadda yake ja masa rai. Dr. Hassan ya ce, "To bayan zazzaɓi da rashin jini da ruwan jikinta, Husna tana da hawan jini. A halin yanzu jinin nata ya hau sosai fiye da yadda muke tunani. Saboda tsananin tunanin da take yi, shi janyo mata wannan hawan jinin nata." A razane ya kalli Dr. Hassan ya ce, "Hassan, ban gane ba, me kake nufi? Kana so ka ce min Husna tana fama da hawan jini?" Rike shi Dr. Hassan ya ce, "Wannan haka ne, yanzu mu je a gwada ka, idan jinin ku ya zo ɗaya sai a ɗauka, idan bai zo ɗaya ba sai ka saya." Alhaji Abdallah ji yayi kanshi yana juya mishi, sunan Allah ya rinka ambato, tukunna ya samu nutsuwa ya ce, "To mu je a gwada." Ɗakin gwajin suka nufa, ana gwada shi izo ɗaya da na Husna. Ba ɓata lokaci aka zuƙi leda biyu. Dakta ya kira wata nurse ya ce mata ta je a saka wa Husna wannan jinin da kuma ƙara ruwan idan ya ƙare. Ta amsa da okay sir, ta fice a cikin ɗakin, ta nufi ɗakin da Husna take. Ledar ruwan ta fidda ta saka mata na jini tukunna ta fita. Fitowa suka daga cikin ɗakin gwajin jinin suka koma ofis ɗin Dr. Hassan. Zama suka yi, Dr. Hassan ya kalli Alhaji Abdullah ya ce, "Abokina, ina da shawara, ko za ka amince da shawaran tawa?" Kallon shi Alhaji Abdullah ya ce, "Ina jinka abokina, faɗi shawararka." Gyara zama da Hassan ya ce, "Me zai hana ka je gidan su Husna gobe a ɗaura muku aure? Saboda ka kula da ita. Ina kyauta zaton yarinyar nan wahala take sha a gidansu. Idan an ɗaura muku aure, in ya so daga baya sai a yi shagalin bikin. A ɗauke ta, amma dai a yanzu ka kai ta wajen Umma." Ajiyan zuciya ya sauƙi ya ce, "Gaskiya na ji daɗin wannan shawaran taka. Insha Allah zan kira baba sai na faɗa mishi komai. Gobe sai a ɗaura mana aure. Don ni ma wallahi na gagara Husna ta dawo kusa da ni." Murmushin jin daɗi da ta sanya ya ce, "To masha Allah, hakan yayi kyau, Allah ya kai mu goben." Ya amsa da amin. "Zan iya ganin ta?" Da Hassan ya ce, "Eh, za ka iya shiga ka ganta." Miƙewa ya ce, "Okay, bari na gani." A tare suka fita, da Hassan ya yi sashen marasa lafiya, shi kuma Alhaji ya nufi ɗakin Husna wanda ke ciki. Talatu tana zaune sai dariyar mugunta take ta ce, "Aikin banza, yarinyar nan ko tantama babu cikin shege ta je ta yi. Ni dai babu ruwana, ko sau 10 zai mata ciki suna zubarwa can ta matse musu in dai za a kawo min kuɗi. Sha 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 kawai, ni ma ba zaman gidan zan yi ba, gidan zan bari." Nan ta miƙe ta ɗauki mayafinta, ta rufe cikin ɗakinta, ta bar gidan ta nufi gidansu. Yana shiga ya ga Husna tana kwance, ta farka tana kallon sama alamun tunani. Ta kowaye a hankali ya zo ɗakin, bakin gadon ya zauna akan kujerar da yake gefen gadon. Riko hannunta ya ce, "Sahibatina, kin tashi? Sannu, Allah ya baki lafiya." Jin bata amsa ba sai dafa kafaɗarta. A firgice ta juyo, ganin masoyin nata sai ta soma yunkurin tashi. Taimaka mata yayi ta tashi zaune. Kin zama ta yi ta faɗa jikin shi ta saki wani marayan kuka, wanda kana jin sa ka san daga can ƙasan zuciyarta yake fita. Bai hana ta kuka ba, rungume ta yi yana jin zuciyar shi babu daɗi, ganin abassan nashi a cikin wannan hali. Bubbuga bayan ta ya soma yi, sai da ta yi mai isa ta tukunna ya ƙyale ta. Dagowa ta yi tana kallon shi na inda daƙiƙu tukunna ta ce, "Sahibi, don Allah ka ɗauke ni, ba na son komawa gidanmu, ni zan zauna a wajen Umma. Mama ba ta tausayi na, komai a gidan nan ni nake yin sa." Tausayinta ne lulluɓe shi ya ce mata, "Insha Allahu ba za ki koma gida ba, wajen Umma za ki zauna. Gobe za a ɗaura mana aure, kin ji? Yanzu bari na kira baba, ya ce min anjima zai shigo gari." Da sauri Husna ta ɗago ta ce masa, "Da gaske zan koma gidanku? Da Umma zan zauna?" Alhaji Abdallah ya ce, "Eh sahibati, insha Allah, yanzu zan kira baba sai ku gaisa." Wayar shi ya fiddo ya danna kiran namban baba. Ringin ɗaya a na biyu ya ɗauka ya ce masa, "Assalamu alaikum baba, barka da warhaka, ya kasuwa?" Daga can ɓangaren baba ya ce, "Lafiya lau, ya yara, ya su maman naka?" Alhaji Abdallah ya ce, "Alhamdulillahi baba. Yawwa dama baba, ina son neman wata alfarma ne a wurinka. Allah dai ya sa za ka amince." Murmushi baba ya ce, "Babu damuwa, ina jin ka." Alhaji Abdallah ya ce, "Baba, ina so a ɗaura aurenmu da Husna gobe insha Allah idan ka dawo."
Mamaki ne kama baba ya ce, "Gobe gobe Alhaji? Ko wani abun ne ya faru?" Ya ce, "Eh baba, Husna ce babu lafiya." Nan ya kwashe komai ya faɗa mishi, ya ɗaura da cewa, "Shi nake so a ɗaura mana aure gobe, saboda nake kula da ita ta samu lafiya. Kaga haramun ne nake taɓa jikinta babu aure a tsakaninmu." Cike da damuwa baba ya ce, "Yaushe wannan ciwon ya kama Husna? Allah ya bata lafiya. Ni ma yanzu haka ina hanya, wannan shawara ta yi. Na gode sosai da kake kula min da Husna, Allah ya maka albarka. Na san ko yanzu ba zan yi kukan halin da Husna ta tsinci kanta ba bayan na mutu tun daga ka. Allah ya bar ku har aljannatul Firdausi." Cikin jin daɗi ya ce, "Amin baba, ni ma na gode da yaddan da ka bani. Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo ka lafiya." Baba ya ce, "Amin yaron kirki, sai ka ji ni anjima. Zan zo." Sallama suka yi ya kashe kiran. Husna na kallon ya kashe kiran ko bai bata sun gaisa da baban ba. Aiko ta saki kuka. Da sauri ya kalle ta ya ce, "Sahibati, lafiya? Wani wajen yake miki ciwo ne?" Banka mishi harara ta yi ta ce, "Ba kai ne ba, ka ce za ka bani mu gaisa da baba, shi ne ka kashe kiran ba mu yi magana ba." Dafe kai ya ce, "Oh, sorry sahibati, wallahi na manta ne. Bari an jima zan kira miki shi." Da haka ya mata wayo, ta ce to shikenan. Umma ce ta shigo cikin ɗakin hankalinta a tashe. Ganin Husna a zaune sai ta ji sanyi a ranta, ta ce, "Sannu Husna, Allah ya baki lafiya." Sun koyar da kai Husna ta yi tana mai jin kunyan Umma ta ganta a jikin Alhaji. Ta ce, "Amin Umma, ina su Mimi ne?" Murmushi Umma ta yi ta ce, "An jima za su zo." Kwantar da ita yi ya dawo inda Umma take. Kallon shi ta yi ta ce, "Me ke damunta ne?" Zama yayi ya faɗa mata komai da maganar da suka yi da baba. Sosai Umma ta ji daɗi ta ce, "To Allah ya kai mu goben, insha Allah." Ya amsa da amin. A can ɓangaren aljana Safiya kuwa, tsuntsuwanta sosai take ruga gudu, sai da suka zo bakin daji tukunna, ta tsaya, ta kalli tsuntsuwan nata ta ce, "Masoyiya, kin shirya?" Tsuntsuwan ta koma saurayi ta ce, "Na shirya ya shugabata." Murmushi Safiya ta yi ta ce, "To mu je." Da bismillah suka soma taka ƙasa, suna tafiya cike da jarumta. Sai da suka shiga tsakiyar dajin tukunna, sai ga bataliyan kunamu a gabansu sun tinkaro su. Tsayawa suka yi, Aljan Safiya ta ce, "Masoyiya, mu gwada baiwar mu mu gani, ko Allah zai taimake mu mu fita a cikin wannan dajin." Tsuntsuwan ta ce, "To ranke ya daɗe." Sai da suka zo, kunamun suka ɓace. Bayyana suka yi a nesa da su. Abun mamaki, hallau suka ga wata bataliya a gaban su. Aljan Safiya ta ce, "To, ikon Allah, bari na tambayi Abbana yadda za mu yi fita a cikin wannan dajin." Zoben hannunta ta murza ta rufe idonta. Murmushi ta yi tukuna ta ce, "Abbana, gama a cikin daji mai kunamu wanda ba su da iyaka. Ba za mu iya fita ba Abbana, ya za mu yi?" Abba ya ce, "Gaskiya wannan dajin yana da haɗari sosai. Mafita ɗaya ce yake ‘yata." Aljana Safiya ta ce, "Abba na, faɗa min na ji kuma samu fita daga cikin wannan azababben wannan dajin. Bayan kunamun ma har da zafi gare shi kamar ana kunna wuta." Abba ya ce, "To mafitar ɗaya ce, ita ce ki amfani da zoben hannunki. Haskenta shi zai hana su ganku, sai ku wuce a cikin dajin ba tare da kowa ya ji ciwo ba." Murmushin jin daɗi Safiya ta yi ta ce, "To Abba na, ta ya zan yi amfani da wannan zoben har ya yi haske ya hana su ganin mu?" Abba ya ce, "Za ki murza kamar yadda yake idan za ki kira ni, to haske mai yawa zai fito daga cikinta, sai ya mamaye dajin. Idan ya yi hakan, sai ku yi saurin barin cikin dajin." Aljan Safiya ta ce, "To Abbana, Allah ya ƙara girma, ina son ka Abbana." Murmushi ya ce, "To shikenan, Allah ya kare ku. Gaba ma haka zaki har ku je dajin bishiyoyi." Aljan Safiya ta ce, "To Abba, sai ka ji ni." Bude idan ta ta ce, "Masoyiya, matso kusa da ni, ki riƙe ni, Abba ya ba mu mafita." Matsowa kusa da Aljan Safiya ta yi. Zoben ta murza, nan take haske ya fito ya mamaye cikin dajin. Madalla ta yi ta ɓace, ba su bayyana a ko'ina ba sai a bakin dajin. Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Allah ya bar min kai Abbana." Daji na gaba shi ma hakan suka tarar. Macizai ne kamar yadda baban nata ya faɗa mata, hakan suka yi suka wuce dajin. Haka suka dinga ratsa jujjuka, Allah yana kuɓutar da su. Kuma sosai a Jan Safiya take addu'o'inta, tana ƙara jin ƙamshin dajin bishiyoyi yana ƙara kusanto su. Sarki Shamsu yanzu yana ɗakin da madubin tsafinsa yake, yana haɗa ƙarfi da tsafi domin zuwa yaƙan Aljana Safiya. Yana zaune ya ce, "Aljana Safiya kenan, sai na kashe ki, na kashe shugaba don na mallaki wannan zobe da takobi da ke gare ki. Ni ne nan zan mulki mutane da aljanu. Kar ki ga kin kashe mu abubuwa da yawa, to ina nan zuwa gare ki, sai na lalata miki rayuwarki. Ni Sarki Shamsu, duk wanda ya ci tuwo da ni, to miya ya sha wallahi." Ya faɗa yana huci. A ɓangaren dodon Sarki Shamsu ma, shi ma hakan take. Ya ci alwashin sai ya kashe Aljana Safiya. Washe gari kuwa Alhaji Abdullah ya zo da sauran abokansa aka ɗaura aurensu akan sadaki ₦500,000. Da farko baba ya ce wannan kuɗin ya yi yawa, shi 50,000 ma ya isa, ba sai an ba da da yawa ba. Alhaji Nura ya ce a'a, su hakan za su ba da. Nan dai baba ya amsa.
'Yan anguwan suna mishi barka, suna miƙa mishi hannu. Bayan kowa ya tafi, baba ya shiga gida ran shi fes. Kallon shi Talatu ta yi ta ce, "A'a, malam, yau dai ka da fara'a." Murmushin sa ya faɗaɗa ya miƙa mata kuɗin hannun shi. Baki a washe Talatu ta ce, "Wannan fa malam?" Baba ya ce, "Sadakin yarki ce Husna, yanzu na ka ɗaura mata aure da Alhaji Abdallah, to wannan ki ajiye a wajenki kafin wani lokaci." Talatu girgiza ta yi ta ce, "A hayye ni Talatu, yanzu wannan duk sadakin Husna ta ne? Kai, masha Allah, yanzu malam, yaushe ta tare to?" Murmushin daɗi baba yayi, daman don ya toshe mata baki ne yasa ya bata wannan kuɗin. Ya santa akwai ta da son kuɗi kamar ranta, ya ce mata, daga asibiti za ta koma gidan mahaifiyar shi ne, idan ta samu lafiya za ta koma gidan shi, a lokacin za a yi walima. Talatu saboda tsananin farin cikin za ta zama mai kuɗi, bar san lokacin ta rungumi baba ba tana mishi kiss a goshi, ta ce, "Kai, to alhamdulillahi, Allah ya bata lafiya. Idan sun koma zan je na gano ta. Ya suna angon su maman Alhajin?" Dariya baba ya ce, "A ikon Allah, duk murnar ce ta sa yau aka rungume ni har da su kisin?" Fartalatu ta yi da idanunta ta ce, "Cas ma kuwa, ai yau ranar ta musamman ce tunda Husna ta yi aure." Baba ya ce, "To masha Allah, sunan unguwan tasu unguwar Dosa, nan ne gidan nasu yake." Talatu ta ce, "To shikenan, zan je na ganta gobe." Baba ya ce, "To shikenan, bar na fita kasuwa." Da sauri Talatu ta ɗauko mishi jakar shi ta raka shi har kofan gida tana mishi bye bye. Shi baba har mamaki yake yi, yin Talatu take son kuɗi ya ce, "Allah ya shirye ki Talatu." Talatu na dawowa ciki ta kira ta bawa amma bata same ta ba. Hakura ta yi ta ce, "Gobe zan je gidan nata na faɗa mata wannan daddaɗan labarin." Washe gari Ladi ta tafi ɗauko ta bawa a can gidan boka mai gobe da nisa, bata gan shi a wajen ba. Dariyan 'yan bariki ta ce, "Shege boka yana can yana kwasan gara, bar na huta wallahi, ku yi ku gama ina jiran ku." Boka mai gobe da nisa yana ciki, yana cewa ta bawa yau za ta tafi gida, don haka za a mata wankan bankwana. Cike da farin ciki ta bawa ta ce, "To shikenan, a yi sauri a yi mun ko?" Dariya boka ya ce, "To ki shiga ɗakin duhu, a can ne za a yi miki." Da sauri ta bawa ta shiga cikin ɗakin. Tana shiga ya bi ta a baya. Yana zuwa ya afka mata. Kullum haka suke yi, babu dare, babu rana. Ita kuwa sakaryan ta bawa har ba ta so idan ta shiga ɗakin duhu ta fito da wuri, saboda abin da ake mata yana mata siga. Sai da sau kwashi awa 2 a hayin uku tukunna boka ya fito waje. Suna gama ido da Ladi sau kwashe da dariya. Isowa yayi ya ce, "Mutumiyar, ai na ji zuwanki. A lokacin bana ƙasar ne, ina wata duniyar." Dariya ita ma Ladi ta ce, "Ai na ga alama." Ta bawa ce ta fito tana ɗaura zaninta. Da fara'arta ta ƙaraso ta ce, "Ƙawata kin zo?" Murmushi Ladi ta ce, "Eh, mu je, ba lokaci, boka ba zai miki komai ba tunda kin amshe komai." Boka ya ce, "Eh, sai bayan wata 3 zaki dawo. Kafin ki zo zan haɗa miki maganin da ‘yarki za ta mallaki Alhaji." Farin ciki na lulluɓe ta bawa, ta kama hannun Ladi suka tafi gida. Suna zuwa bata ma zauna ba ta nufi gidan Talatu. Da murna Talatu ta tare ta suka zauna. Talatu ta bata labarin auren Husna da Alhaji Abdallah. A razane ta bawa take kallon Talatu ta ce, "Kina nufin ki ce min an ɗaura auren?" Talatu ko a jikinta ta ce, "Eh, jiya aka ɗaura. Na kira wayanki baya shiga." To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Akwai wayanda suka yi korafi a jiya da kuma a kwanakin baya dai kafin na ɗaura na jiya din a game da wannan labarin kan cewa ba a kawo shi kullum. To abin da ya faru, ko in ce wasunsu ba su sani ba ko kuma dai sun manta, shi ne. Na yi sanarwa a baya kan cewa labari ba zai na zuwa ba ranar Asabar da Lahadi. Duk da na faɗe shi ne a cikin littafinmu mai suna Zaɓin Rai, ban sani ba watakila su ba sa bibiyan wancan labarin da nake karantawa mai suna Zaɓin Rai, wato na Khadija Candy kenan. Na yi sanarwa cewa labari ba zai na zuwa ba ranar Asabar da ranar Lahadi, ma'ana kwana 2 a sati labari ba zai zo ba, kwana 5 kuma labari zai zo. Wannan shine dalilin da ya sanya labarin Aljan Jarumai ya ɗauki tsawon kwana 3 a jere bai zo ba, saboda dama a wancan ranar zaɓin rai na karanta, sai kuma aka shiga hutun wannan kwana 2 ɗin. Shi yasa ina dawowa sai na kawo Aljanan Jarumai. So na gagga comments daban-daban, wasu su ce ban kyauta ba, wasu ce gashi dai, kowa da irin korafinsa. To wannan nake so ku fahimta, abin ya zo da hutu ne. Yanzu a ƙoƙarin da nake shine mu samu a kammala wannan labarin na Aljanan Jarumai, sai na ci gaba da shi wancan Zaɓin Rai. In kuma na samu dama zan ina kawo su guda biyu, ma'ana da Aljanan Jarumai da kuma Zaɓin Rai. In kuma ban samu daman karanta biyu ba, to zai zamto ina karanta Aljanan Jarumai ne, saboda shi an yi nisa a labarin, so zan ba da hankali sosai akan shi a samu a kammala shi, saboda a mai da hankali kuma kan ɗayan labarin, wato na Zaɓin Rai kenan, don shi yana da tsawo tukunna, yanzu ma ake ɗan fara shimfiɗa a cikin labari ɗin.
Da fatan yanzu kun fahimci dalilin da yasa labari bai zo din ba, sannan kuma duk ranar Asabar da Lahadi za ku na kula, in labari bai zo ba sai ku duba yau wace rana ce. Insha Allahu Rabbi za ku ga in dai Asabar ne to shikenan ya zo a ran hutu. In kuma ya zamto ba ran Asabar ba ne to gaskiya ba ƙaramin dalili ba ne ba, wanda bana fatan ma wani dalili da zai shigo ya zamto a cikin wa'innan kwana 5 ɗin da aka ware na channel ɗin ana hutawa a cikin su insha Allah. Sannan abu na gaba, da daɗi ya zamto cewa kuna commenting a duk sanda aka ɗaura labarin. Bayan kun gama sauraro insha Allah sai kuna sharhi a ƙasa na abin da yake faruwa a cikin labarin. Wannan da daɗi kuma yana ƙarfafa mutum gwiwa. Kar ya zamto cewa ran da ba a ɗaura labari ba ne ba, misali ko ya tsallake kwana ɗaya ko ya tsallake kwana 2 za a yi commenting, amma kuma in an ɗaura kuma ba za a yi commenting a matsayin cewa an gani ba. Ma'ana dai in dai ba a gani ba ne ba, misali za ana ganin comments na sabbin account da sauransu, ya kamata a ce in kuma an ji daɗi ma to a nuna an ji daɗi. In kuma ya zamto cewa an tsallake ba a kawo ba, ba a ji daɗi ba, to sai a yi. To sai ya zamto cewa mutum yana gani a wannan account ɗin na san wannan suna, a wannan tana yawan comment, a wannan yana yawan comment, a to shikenan bari in yi ƙoƙari ya zamto cewa ba a sake maimaita kaza ba da dai sauransu, domin dai ƙarfafa gwiwa. To ina godiya a gare ku baki ɗaya da lokacin ku da kulawan ku. Allah ya saka da alkhairi. Ina muku fata alkhairi a duk inda kuke. Alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.